Amma la'alla mutum zai iya cewa ai jikinsa ne, ai jikinsa yake duka, ai wane ne ko?
Eh, ƙwarai. Ƙwarai.
Yanzu misali mutum ne ya ba da hayan mota.
Na'am.
Idan ya ba da hayan mota, ba shi da damar ya sharaɗi, mota shi ce.
Ƙwarai.
Wani ya zo ya ba da haya, ka ce kar ka mun boris da ita, kar ka mun kaza, kar ka mun kaza.
Eh, ƙwarai kuwa. Kar ka yi man overload.
Ɗan adam na waye?
Na Allah ne.
Mallakin waye?
Na Allah.
Mallakin Allah ne. Allah yana da iko a karan kanka a gaya maka ya za ka yi da jikinka.
Dole mutum ko ya so ko ya ƙi.
Shi yasa manzon Allah Salma ya gaya mana ka'ida cikin hadisin Abdullahi dan Amr dan As da hadisin Alhaula'u bintu Tuwait.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah ya ce inna li nafsika alayka haqq wa inna li jasadiki alayki haqq.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Manzon Allah ya ce kanka karan kanka yana da haƙƙi a kanka.
Kaga wannan yana nuna cewa tattakin nan da Allah ya raba al'umma da shi ba ƙaramar rahama bace.
Wallahi al'azim.
Ba ƙaramar rahama bace malam.
Saboda haka Malam Sha'ibu, mawqifin shari'a wadih, a fili yake.
Gaskiya ne.
Allah bai halatta mana, bai bautantar da mu da azabtar da kanmu ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Allah bai yadda mu azabtar da kanmu ba. To idan Allah Maɗaukakin sarki wanda shine Allah, shine yake da iko, bai yarda mu bautar da kanmu ta hanyar azabtar da kanmu ba, bauta masa ta hanyar azabtarwa ba.
Na'am.
Dan Allah wane ne kuma zai zo a matsayinka na mai hankali, wanda Allah ya karrama ka da tunani da hankali, ya zo shi ya bautantar da kai da abin da Allah ka bai bautantar da kai da shi ba?
Kuma shi ya ƙiye wannan bautar.
Kuma shi ya ƙi yi, kuma ya ƙi sa 'ya'yansa su yi.
Gaskiya ne.
Idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ba mu da kamarsa, wanda za mu ba da rayuwarmu don fansa a gare shi, ya hana irin wa'innan abubuwan a rayuwarsa, bai sa a yi masa ba, ba a yi masa ba, ya ga wasu suna yi da sunan bauta ya hana su, ya ce ku yi, ba bauta ba ce ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dan girman Allah, wane ne yake da wata daraja da kake kallon da hurumi da zai zo ya gaya maka wani abu ya ce maka kai wannan ka yi?
Da hurumi da za a yi mishi wannan.
Ina karamar da Allah ya maka ta ilimi? Me yasa ba za ka koma makaranta ba?
Ina hankali. Gaskiya ne.
Ina hankalin da Allah ya maka ya kai dan Shi'a?
Allahu akbar.
Ina annabin da Allah ya aiko maka? Ina alƙur'anin da Allah ya saukan maka? Ina sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingantacciya? Ina su Sayyidina Aliyu waɗanda suke gasu can mun karanto maganganunsu, sun ce kuka ma idan aka yi maka mutuwa kai kuka da hargagiya haramun ne, bai halatta ba.
Da hargagiya. To Allah ya sauke.
Kana tsammanin cewa za su halatta maka yin wannan? Ka tambayi daga ina aka samu wannan abu.
To wannan tambayar bar mu jefa ta. Gaskiyar magana muna godiya ga Allah, sannan muna godiya a gare ka Malam Magaji. Na san masu kallon mu da sauraron mu ka ainihin taba musu wato muna dai roƙon Allah ya datar da mu. Masu kallon mu da sauraron mu, musamman waɗanda aka jarabta kuma da aka fitina da matsalar Shi'a, waɗannan abubuwa da muke ambatowa wallahi ƙauna ce da tausayi da rahama da fatan alkhairi ya sa muke ambato su. A duk lokacin da ka ga mai da'awa ko mai wa'azi yana ambato waɗannan abubuwan, to yana maka hannunka mai sanda ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa wanda aka yi domin su sun ji kuma sun gani, kuma muna roƙon Allah ya datar da su.